إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. بايا هكا أنقوى, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna masu farawa da jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake kaddara haɗuwarmu a wannan masallaci na STM a wannan gari namu na Maraɗi, a inda muke karatu cikin littafin Sifatu Sala na babban malami Abu Abdurrahman Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alaihi, wanda insha Allah ta'ala wannan shine darasinmu na uku a cikin wannan littafi, wanda yayi daidai da 16 ga watan Rabi awwal hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda yayi daidai da 1 ga watan 10 miladiya shekara 2023 in ya inganta. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Idan 'yan uwa ba su manta ba, muna shahi na 33 kamar da muka ce za mu hara da muƙaddima ne na farko na bugun wannan littafi, inda malam yake mana bayani yake cewa wanda ya kiyaye irin sallolin nan guda biyar, kamar da annabi Muhammad sallallahu alaihi yake cewa khamsa salawat, salloli guda biyar, iftaradahunna Allahu azza wa jalla, Allah subhanahu wa ta'ala ya farlanta ma bayoyin shi wannan salloli guda biyar, ya ce man ahsana wudu'ahunna, ga duk wanda ya kiyaye arwallan wannan sallolin, wa sallahunna liwaqtihinna, yayi wannan salloli guda biyar a lokacin su, wa atamma ruku'ahunna, ya cika ruku'i na duka wannan sallolin, wa sujudihinna, ya cika sujjada na wannan sallolin, wa khushu'ihinna, ya cika nutsuwa da tsoron Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan sallai, kana lahu 'ala Allahi ahadan, yana da alƙawali cikakke wurin Allah subhanahu wa ta'ala, an yaghfira lahu, Allah zai gafarta mishi. Wa man lam yaf'al, ga duk wanda bai aikata wannan ba, falaysa lahu 'ala Allahi ahadan, bai da wani alƙawari wurin Allah, in sha'a ghafara lahu, in Allah ya so sai ya gafarta mishi, wa in sha'a azabahu, in Allah ya so mi sai ya azabtar da wannan mutuna. Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu. Idan uwa ba su manta ba, wancan satin nan ne muka tsaya, wanda wannan yana ƙara nuna muna muhimmancin musulmi ya kula da arwalla kafin sallah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa babu sallah ga duk mutunan da bai da arwalla. Wajibi ne kafin mutum ya tafi sallah to ya kyautata wannan arwallar tashi, saboda shine mabuɗi na farko da zai ba shi dama ya samu ganawa da mahaliccin shi. Muna fahimta yan uwa? Bayan mutum ya yi arwalla sai mutum ya zamana ya kiyaye ruku'i na wannan sallai. Duk raka'ar da aka kuskura ba a cika ruku'in ta ba, wannan raka'ar babu ita.
Duk raka'ar da aka kuskura ba a yi sujjada da kyau ba, wannan raka'ar ta lalace. Shi yasa mala ya ce wanda ya cika ruku'i da sujjada da nutsuwa a cikin sallah, to yana da alƙawali Allah zai sa shi aljanna. Mun fahimta yan uwa? Wanda kuma yake sallah yadda ya ga dama, to shi wannan bai da wani alƙawali wurin Allah. In Allah ya so sai ya gafarta mishi saboda ba shirka yayi ba, in kuma Allah ya so sai ya azabtar da shi gwalgwadon laihin da yayi. Wanda ya kamata a ce kowanne daga cikinmu ya nutsu ya tambaye kanshi, wai ni yanzu sallar nan da nake, shin wai ita ce ma sallar da annabi Muhammad sallam ya karantar da ita? To wai wa ma ne ya koya mini sallar? Mun fahimta yan uwa, ka binciki kanka wa ya koya ma, ko kawai na gani ne yadda mutane suke yi ni ma nake yin sallah. To Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu baki ɗaya. Sai malam ya ce mi wa ala alihi wa sahbihi al-atqiya al-barara, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga 'yan gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, su ne famin shi da kuma sahabban shi wanda suke da tsananin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, wanda kuma suke rabautattu ne, Allah ya gama yarda da wannan mutanen. Mala ya ce allazina naqalu ilaina ibadatuhu, su ne wanda suka naƙalto mana, suka rawaito mana yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake addini. Yace wa salatuhu, da kuma sallar shi, wa aqwaluhu, da kuma maganganu na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa af'aluhu, da kuma ayyukan shi. Allahu akbar. Kaga sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba su yi sakaci kan komi ba, saboda su suna addinin da gaske, komi za su sai sun ce ya annabi yake yi. Kai sahabbai ya kai annabi Muhammad sallam in yayi kabbara harama sai sun ba annabi sun ga wai ina ne yake aje idan shi. Kai ba nan ba, annabi Muhammad sallam zaman tahiya in yayi sai sun lura ina ne annabi yake aza hannuwan shi, bayan ya aza hannuwan shi ina idanun annabi suke tahiya in yayi tahiya. Mu fa yanzu zaka ga wani ya zauna zaman tahiya yana kallon gabas, ya kalli yamma, ya kalli kudu, ya kalli arewa. Annabi Muhammad sallam in yayi ruku'i ina yake aza idanuwan shi? Sahabi Abu Humayd Sa'id yake cewa annabi Muhammad sallam yana bayanin sallah annabi ya ce annabi in yayi kabbara yana ɗaukar idanuwan shi ya sa su a inda zai sujada. In mutum yayi kabbara harama ana son idan kai zamana yana kallon inda goshinka zai zuwa. Mun fahimta yan uwa, ba ya kalli gabanka ba, a'a inda zaka yin sujada. Yace annan Muhammad sallam in ya zamna zaman tahiya yana kada dan yatsan shi, ya ce idan annabi a wannan lokacin ba inda yake sujada yake kallo ba, yana kallon dan yatsan ne. Allahu akbar. Sahabbai kenan yan uwa. Shi yasa duk wanda ke son hushin Allah to ya taba wannan mutanen. Duk wanda yake son tsinuwa, taɓewa duniya da lahira to ya taɓa sahaba annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Suka ce annabi Muhammad sallam ruku'i ma in yayi a wannan lokacin in annabi ya yi ruku'i to idanuwan shi kuma bai kai su inda yake sujada ba. Yanzu zaka ga da yawa daga cikin mu in mun yi ruku'i muna kai idanuwan mu inda za mu kai goshin mu. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Kana aje idan ka ne a daidai gabanka ba inda zaka sujada ba, ba ka daga kai don ka hango inda zaka yi sujada. A'a, wannan lokacin ana son ka kalli gabanka, ka yi ruku'i ga inda zaka sujada, to ya zamana idanuwanka suna kallon nan ɗin ne gabanka. Wanda insha Allahu ta'ala za mu zawa mu yi bayani daki-daki cikin karatu. Malam yake cewa wa ala man haza hazuhim, haka tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga duk wanda ya bi hanyoyi irin hanyoyin da annabi Muhammad sallam da sahabban shi da famun shi suka bi har zuwa ranar tashin kiyama. Allah samu daga cikin su. Malam ya ce wa ba'ad, bayan haka, wanda kamar yadda yan uwa suka sani faɗin amma ba'ad yana cikin sunna na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda shi mai wannan littafi ya rubuta wani littafi wanda ya sa mai khutbatul haja, yana nuna muhimmancin wannan khutbatul haja ga duk lokaci. Haka Imam Bukhari Har ya kulla babu, in ba na manta ba, ko hadisi wanda ya samu shi babu amma ba'ad, wanda haɗin wannan amma ba'ad in sunna ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda khutbatul haja wata abu ce wadda take janyo hankalin mutane lokacin da ka zo yin jawabi. Shi yasa ɗaya daga cikin malamai yake cewa kai ko hira ka zo wurin budurwa, kahin a fara ka fara da khutbatul haja. Ta ce kai malam ba ni me kake cewa fa. Ta ji an ɗauki minti ɗaya ana ta inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu, ta ce kai in ka'ida ka sa a kira ni, na shiga ciki ina da aiki. Wanda lokacin da annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bar duniya, Umar Allah ya ƙara mushi yarda ya ɗauki takobi ya ce duk wanda ya kuskura ya ce annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya mutu sai ya kashe shi. Annabi bai mutu ba, ya tahi ya gana da ubangijin shi ne. Wanda wannan shine kuskure, wanda shine bala'i na farko da ya ratsa al'ummar musulmi bayan mutuwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda wajibi ne ga kowane musulmi ya yarda annabi Muhammad sallam ya mutu. Mun fahimta, mutuwan nan abu ce wadda take Allah ya tsara kowa sai yayi. Cewa kai baka yarda annabi Muhammad sallam ya mutu ba, wannan aƙida ne na bata, aƙida ne na kahurci, aƙida ne na ƙaryata wani ɓangare na Alƙur'ani. Allah subhanahu wata'ala ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, dukkan rai. Annabi Muhammad sallam ba rai ba ne ba. In ma baka yarda da wannan aya ba, bari ka ji aya ƙarar inda Allah subhanahu wata'ala yake ce ma annabin kai ma mutuwa za kai. A'a, yau don mi za a cewa mutum ya mutu kuma a ce annabi ya mutu? Ai annabi Muhammad sallam mutum ne, ba wai wata halitta bace daban wadda ba irin mutum ba. Allah subhanahu wata'ala yake cewa innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Kai annan Muhammad, innaka kai annan Muhammad sallam mutuwa za kai. Haka su ma wa'ancan da suke faɗa da kai mutuwa za su yi. Kan wani ya ce ma ainihin ba a kamo suna ba, sai Allah ya ce wai wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Sai Allah ya ce mi afa in mata, shin wai yanzu in annan Muhammad sallam ya mutu, au qutila, ko kuma an kashe shi, in qalabtum ala aqabikum, sai ku juya baya ku bar addini. A mun fahimta yan uwa, to aqida ne ingantacciya ka yarda annan Muhammad sallam ya mutu, tunda Allah ya ce annabi zai mutuwa. Mun fahimta, kakka ba aqidar wasu daga cikin masu aqidu na bata su ce ai annan Muhammad sallam yayi wa fati ne, ai annabi yayi kaza, duka kaji wasu tarulanci tarulanci. Annan Muhammad sallam ya mutu shikenan kawai, tunda Allah ya ce zai mutu zai mutu. Wannan kuma ba zai sa ya rage ma annan Muhammad sallam wata daraja ba cikin darajar da Allah subhanahu wata'ala ya ba annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mun fahimta yan uwa. To sai Abubakar ya zo ya iske Umar ya riƙe takobin nan yayi zahi, yana ya sa a cewa annabi ya mutu kaza kaza. Abubakar a lokacin yayi ƙoƙari ya jawo Umar, Umar yayi hushi, rai ya haɓace. Sai Abubakar ya koma da kote sai ya fara innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bastha minhuma rijalan katiran wa nisaa wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ayoyin nan guda uku ka kafa Abubakar sai da ya jawo su. Bayan ya ida amma ba'd fa inna asl hadisi, bayan ya ida shi ma sai yake cewa wa ma Muhammadun illa man kana ya'budullah fa inna Allah hayyun la yamut wa man kana ya'budu Muhammad fa inna Muhammadin qad mat wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Bayan ya ida sai yake cewa to wanda yake bauta Allah ya ci gaba da bauta wa Allah, Allah rayayyen sarki ne wanda bai mutuwa. Mun fahimta, duk iskancin mutum ka taba jin ya ce Allah ya mutu? A saboda mi shi Allah bai mutuwa, alhayyu alqayyum ne.
Yace to duk mai bauta ma Allah ya ci gaba da bauta ma Allah, Allah yana nan nan. Sai ya ce wa man kana ya'budu Muhammad, amma duk wanda yake bauta ma annan Muhammad sallam, to fa inna Muhammadun qad mat, ai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya mutu. Sai ya shawo aya wannan inda Allah yake cewa ai annabi Muhammad sallam ba kowa ba ne illa cika makon annabawa. Yanzu in annabi Muhammad sallam ya mutu ko kuma an kashe shi, za ku juya baya ne ku bar addini? To in ma kun juya baya, ba ku isa ku cutar da Allah da komi ba, haka ba ku isa ku amfanar da Allah da komi ba. Mun fahimta yan uwa, ingantacciya aqida shine ka yarda annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya mutu. Kakka ɗauka yanzu, ku yi haƙuri, halin da muke ciki, in ka ɗauki da yawa majalisi inda suke yin maulidi, za ka ga suna kawo tarihance-tarihance na annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda wallahi azim cikin 100, 80 tarihin da ake kawa na annan Muhammad sallallahu wurin maulidi na ƙarya ne, duk bisa inganta ba. Cikin 100 nan ake tusa irin wannan, kaji ana ƙago wasu karamomi na annan Muhammad sallam wanda baka taɓa jin su ba, wanda sun saba ma ayoyin Qur'ani da hadisan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi annabi Muhammad sallam yana da daraja cikakka wanda bai buƙata ka ƙara ko ka rage da wani abu. Allah ya gama mishi ni. Allah yake ce mishi inna fatahna laka fatahan mubina. Duk wani alkhairi da kake tunani, Allah subhanahu wata'ala ya ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bai buƙatar in so kake a san shi sai ka mai ƙarya. Bai buƙatar in zaka kare annabi Muhammad sallam sai ka kawo wani tarkace dan wai mutane su so annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da makamantansu. Wanda asali hakikanin sa annabi Muhammad sallam, ku ya haƙuri ƴan uwa, Alfazazi in ba na manta ba yake cewa wai alamar sa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine ya ce wa alamati muhabbatihi bi ittiba'u sunnatihi. Alama kana sa annabi Muhammad sallam shine a ganka kana koyi da sunnar shi. Duk abin da aka ce ma annabi ya ce, ka tai kai wannan abin, shine sa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duk abin da aka ce ma annabi ya hana, ka hannu da wannan abin, shine asali. So yanzu ka kaddara matarka ta gida ta ce ma tana son ka, amma ka ce kana son ta dafa ma kaza, ta ƙi dafa wannan abin, ka yarda tana son ka? Ka ce mata kar ta hita, ta hita, ka yarda tana son ka? Zaka ce ai duk mutumin da ke son ka shine ke biyayya ma umarninka. Haka nan ne uwa. To kai ka ce kana sa annabi Muhammad sallam, amma an ce annabi ya ce a bar gemu, ka aske naka. Ka ce kana sa annabi Muhammad sallam, annabi ya ce a kama hannu cikin sallah, ka ki kamawa. Annabi ya ce ai kaza, ka ce ba kai, kuma ka ce kana sa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sa annabi Muhammad sallam shine bin sunnar shi, da'atuhu fi ma amara. Duk abin da aka ce ma annabi Muhammad sallam ya ce, ka liƙe ido, kakka diba hanyar ya take, kawai ka faɗa. Wa tasdiquhu fi ma akhbara. Duk abin da annabi Muhammad sallam ya ba da labari, ka yarda da wannan abin, ko hankalinka ya ɗauka ko ba ya ɗauka ba, ba dai annabi Muhammad sallam ya ce ba, to an gama. Sai ya ce mi wajtinabu ma naha anhu. Duk abin da aka ce ma annabi Muhammad sallam ya hana, ka ƙaurace ma wannan abu. Duk abin da aka ce ma annabi ya yi tsawa kan shi, ka rabu da wannan abin. Mun fahimta yan uwa, wanda mu kuma diya daga cikin Ahlus sunna zaka ga suna yi ma wasu kara su yi watsi da magana annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yana da awar sunna, amma sabida wani a cikin gidansu ko wani mai gidan shi a ma'aikata ko alhajin shi a shago ba hanyar su guda ba, yana ji ana caccaka sunna, zai ce ha babu ko bi abin duk dai sabanin fahimta ne ba, kuma ƙarya ce yake. Shi da kanshi ya san ai annan Muhammad sallam cewa wa inna aw iyyakum, ko dai Musa annan Muhammad sallam ko kusa Abi Lahabun ala hudan, ɗayan mu na kan shiriya, aw fi dalalin mubin, ko kuma ɗayan mu na kan bata. Dole ba zai taɓa haɗuwa ba, wancan yana cewa kaza, wancan yana cewa kaza, kuma a ce dukkan su ɗaya ne. Dole sai dai ko annan Muhammad sallam ke kan gaskiya ko kuma wa'ancan. Mun fahimta yan uwa, shi yasa Imam Malik ake zo ana ce mai sahabbai sun yi saɓani, ce kai da Allah ko rabu da mu. Yace shi dai gaskiya guda ce, ita gaskiya ba za ta taɓa rabuwa biyu ba. Mun fahimta yan uwa. To kai in cika magana, bari mu shiga cikin karatun mu wannan. Sai Malik ya ce fa inni lamman tahaitu min qira'at, Ya ce lokacin da na ida karatun kitabu sala, shine kamar babin sallah, babin sallah min at-targhib wa tarhib, min at-targhib wa tarhib, na wani sunan littafin kenan at-targhib wa tarhib lil Hafiz al-Munziri rahimahullah, na babban malami shine al-Hafiz al-Munziri, Allah subhanahu wa ta'ala yayi mishi rahama. Yake cewa wa tadrisihi, kuma bayan na karantar da shi ala ba'd ikhwanina salafiyuna, a wasu ƴan uwanmu salafiyina, su ne wanda shi ma nan gaba ne wanda yana da kyau mutane su gane ana salaf salaf, ka san me ake ce ma wai suwaye salafiyuna inna. Wanda shi kuma nan wani gaba ne wanda a cikin Ahlus sunna ne ke da kwai as-salafiyuna. Kalmar salaf kalma ce wadda take da ma'ana da Hausa abin da ya wuce, a ce fase, mun fahimta uwa, ko a ce madi, abin da ya wuce. To yanzu Malam Albani sai ya ce bayan ya gama karantar da wannan littafin a wasu ƴan uwansu masu irin wannan aƙida na salafiyuna, to fase inda ake magana shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da sahabban shi, su ai sun wuce ko, to wanda yake bin hanyar su sai ake ce mishi salafi. In da yawa ne sai a ce musu salafiyi na maza ko da mata salafiyi na haka, mun fahimta. To duk wanda ke bi, to su kuma wannan saɓaninsu da wa'ancan, su duk abin da suka zo kan shi sai sun bi irin yadda wa'ancan suka yi aiki da shi. Su in ka fassara musu aya, fassara aya ba ishe su ba, sai ka gaya musu ya ne annan Muhammad sallam ya fassara wannan aya, ya ne sahabbai suka fassara wannan aya, wanda sun ce wannan ƙa'ida ne wanda yake da asali. Annan Muhammad sallam yake cewa khairun nasu qarni, mutanen da suka yi kowanne mutane alkhairi su ne mutanen da suke tare da ni. Yace summal lazina yalunhum, sai wa'anda za su biyo bayan su da kuma wa'anda za su biyo bayan su. Wannan karnin guda uku wanda annan Muhammad sallam yayi ma shaida, to su ne ake ce masalafu salih, magabata na ƙwarai. Mun fahimta yan uwa. To wanda ya biyo bayan su shine ake ce ma dan salafiyya da Hausa kenan. Suka ce kuma gashi Allah subhanahu wataala yake cewa wa man yushaqiqir rasula, duk wanda ya ƙi bin shari'a annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai Allah ya ce kuma min ba'di ma tabayyana lahul huda, bayan gaskiya ta zo mai a hili, wa yattabi ghairi sabilil mu'minin, sai ya wata hanya wadda ba ita ba mu'minan farko suka bi. Su waye mu'minan farko? Su ne sahaba annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai Allah ya ce to nuwallihi ma tawalla, za mu karkatar da shi zuwa kan abin da shi ne ya zaba. To yan uwa, ita salafiya ba ƙungiya bace ba, manhaji ne, hanya ne kake cewa za ka yi addini irin yadda wa'ancan suka yi. Mun fahimta yan uwa. In an zo an ce hijabi, sai ka ce to yanzu ya matan annan Muhammad sallam suka sa hijabi? Hijabin wa'ancan mutanen shine asali abin da hijabin da Allah subhanahu wata'ala yake ni. Mun fahimta yan uwa. Ban san ko kun gane, na yi shi ne a dunkule. Mai son ƙarin bayani sai ya ɗauki wani risala na Muhammad Nasiruddin Albani wanda yake ce mishi hazihi da'awatuna, wannan ita ce da'awarmu. Kuma Ibn Taymiyyah ma yana da irin wannan, ko hazihi da'awatuna, ko kuma wanda yasa da'awatu salafiyya. Mun fahimta, ba kungiyanci ba ne, ba kaza ne, a'a zaka bin manhaji ne irin yadda wa'ancan suka yi aiki. Saboda duk mutumin da ke bin Qur'ani da hadisi ana ce mai Ahlus sunna ne. Mun fahimta. A wanda hatta asha'ira wasu daga cikin malumai suna cewa Ahlus sunna ne, wanda ku yi haƙuri, magana mai inganci, ash'ariya ba masu da alaka da Ahlus sunna, saboda wanda ake ce ma Ahlus sunna shine wanda aka tahi daidai da shi Qur'ani da hadisi da kuma aqida. To yanzu in an zo nan wurin sai wanga ya ce ai Allah subhanahu wata'ala gashi ya ce mata su sa hijabai, sai ya ce to tunda dai hijabi aka ce ke ɗauko da abin da kika ɗauko lamta shine hijabi. Mun fahimta. To shi kuma mai da'awar salafiya ko ɗan salafiya sai ya ce a'a, dole sai mun koma ya su Aisha suka sa hijabi, wannan shine asali abin da ake ce mai hijabi. To shi yasa za ku ga duk wanda suke da'awa na salafiya sun bambanta da duk sauran Ahlus sunna in ba irin su ba ne ba, saboda shi kullum in ya zo ya fassara aya sai ya ce to ga yadda annabi ya aiki da ita, hakan kuma shine daidai, duk wani saɓanin wannan ba daidai ba ne ba. Ina fatan kun fahimta.
Na san nan ba a rasa tambayoyi bayan mun ida kan wannan manhajin na salafiya, wanda insha Allah ta'ala in mun samu dama wata rana za mu ɗauko littafin mu yi karanta shi a gurgushe, ka ji miye manufarsu su masu wannan da'awa. Ba wani wanda ake ce ma wancan shine shugaban 'yan salafiya, ƙarya ce. Kai kaɗai za ka ɗauka wannan, sai dai za ka je wurin malumai ne su karantar da kai ilimi. Kuma duk inda suke a duniya su haka nan suke. Za ka samu duk abin da suka karanta ya za a yi. Kamar ku ɗauki misali yanzu, annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam a wurin su lokacin juma'a yana caccanzawa. Annabi sallam ana sallar juma'a lokacin shi ko kamar lokacin da ake sallar idi ƙarhe 9 ƙarhe 10, ana yin ta irin lokacin da muke yanzu ƙarhe 1, kuma ana yin ta har zuwa ƙarhe 2 ƙarhe 3. To annan Muhammad sallam yana caccanza wannan. To yanzu mai yin da'awa na salafiya in ya zo sai ya ce to shi wannan ukun tunda sun tabbatar ga annan Muhammad sallam, shi bai riƙe guda ɗaya take ce shi zai yi. Mun fahimta? Sai ya ce to yanzu wannan satin bari ya rinka caccanzawa. Misali kamar yadda muka ce ranar annan Muhammad sallam in akwai rana bayin sallah azhar ƙarhe 1 irin yadda muke yi, ana jinkirta ta ne zuwa ƙarhe 2:30 ƙarhe 3, rana ta yi sanyi lokacin. Mun fahimta? To yanzu sai ya ce tunda annan Muhammad sallam ya ce kaza, ba wanda ya isa ya ce a'a ai ayi kaza ka a saba mutane tunda duk al'umma gari kaza suke. Yace ba dai annabi yayi ba, dan haka mu kawai za mu annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam biyayya. Sabanin saura in an ce annan Muhammad sallam ya ce kaza, sai ya ce to ni ina ganin kaza. Mun fahimta? Wancan ya ce ma ina ganin kaza. Amma su masu da'awar salafiya bakin da aka ce musu annan Muhammad sallam ya ce, ba ruwansu da bincike, kawai suna dirmiya abin ne tunda dai annabi ya ce, sun san wannan abin alkhairi ne, babu cutarwa a cikin shi. Mun fahimta yan uwa? To kuma akwai masu wannan da'awa ta salafiya ta ƙarya, kamar yadda nace muku, sai dai insha Allah ta'ala in mun samu lokaci za mu zauwa mu yi bayani kan wannan da'awa da masu cewa ƙungiya ne da masu cewa kaza ne. Kai cikin ƙungiyoyi na Ahlus sunna, cikin tahiya na Ahlus sunna, ba wanda suke faɗa da ƙungiyanci irin masu da'awar salafiya. Shi kullum manhoshi ya za a yi ga kanin al'umma ya haɗu, amma sai ga wancan sun ce Ahlus sunna ne sun kawo ƙungiya sun sa jam'iyya kaza, wa'ancan sun kawo sun sa jam'iyya kaza, wa'ancan sun kawo sun sa jam'iyya kaza, har ya zamana yasu yasu wasu suna aibanta wa'ansu, kuma duka manufarsu guda ne. To masu da'awar salafiya suna faɗa da wannan iya ƙarhinsu. Mun fahimta yan uwa? Kenan dan kama mutum ya ɗauka cewa ai wata ƙungiya ce wata kaza ce, a'a su kawai suna yin haƙiƙanin addini yadda aka ce annabi ya yi, su kawai haka nan suke yi. Allah ya datar da mu. Mala ya ce wa zalika munzu arba'i sinin, ya ce wannan mun yi shi ne bayan shekara 4 na karantar da su. Sai ya ce tabayyana lana jami'an malis salati min al manzilati wal makanati fil islam. Yace wannan sai ya nuna muna girman sallah da darajar sallah da matsayinta addininmu na musulunci. Yace wa maliman aqamuha, haka ga wanda ya tsayar da wannan sallah, wa ahsana ada'uha, ya kyautata sallar nan wurin ta, min al-ajri wal fadli wal ikram, na lada da zai samu, na daraja, na ɗaukaka da Allah subhanahu wa ta'ala zai ba wanda ya wannan sallar. Sai ce wa anna zalika yakhtalif, sai dai haka yana caccanzawa, ziyadatan yana ƙaruwa, wa naqsan kuma yana raguwa, bi nisbati qurbiha aw bu'diha min as-salati nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yana ƙaruwa yana raguwa gwalgwadon yadda sallar mutum ta yi kusanci da ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace kama ashara ila zalika bi qawli, ai kaman ma yadda annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ga ya haka da kanshi, yake cewa innal abda la yusalli, lallai bawa zai yin sallah, innal abda la yusalli salatan, lallai bawa zai wata sallah, salatan ma yuktabu lahu minha illa ushriha, zai yin sallah ba zai samu komi cikin ta ba sai ushurha, shine kamar ka ce ɗaya saman goma. In kai sallah sai a raba ta 10, to wani in yayi sallah ɗaya saman goma nan zai samu, kamar ka ce misali 10%. Mun fahimta? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce autusuha, wani kuma zai ɗauki ɗaya saman tara ne, sallar da ya araba ta tara lokacin nan zai ɗauka ɗaya, aw sumuha, wani kuma ɗaya saman takwas, aw subuha, wani ɗaya saman bakwai, Aw sudusuha, wani ɗaya saman shidda, aw khumsuha, wani ɗaya saman bakwai, aw rubu'uha, aw sulusuha, aw nisfuha. Mun fahimta? Wannan annan Muhammad sallallahu alaihi yana nuna sallaka tana samun percentage mai kyau gwalgwadon yadda sallaka ta yi kusanci da ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka sallaka tana samun percentage mara kyau, yana ƙasa gwalgwadon yadda sallaka ta yi nisa da ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ina fata mun fahimta. Ana ganewa ko? Sai mala yake cewa walidhalika, sabida haka, fa inni nabbahtu ikhwanina, sai na faɗakar da ‘yan uwana, ila annahu la yumkinu. Yace saboda haka na faɗakar da ‘yan uwana haka ba zai taɓa yiwuwa ba mutum ya sami irin wannan falala, mutum ya samu percentage mai kyau, sai ga mi, sai ga wanda annahu la yumkinu ne, ga naku menene? La yumkinanna ada'uha, la yumkinanna, haka nan ne ga naku ko? Ba zai taɓa yiwuwa ba mu kyautata ada'uha, haƙul ada, mu kyautata sallan nan haƙiƙanin kyautatawa, au qariban minhu, ko kuma mu kusanci, ko kuma sallan mu ta yi kusa da sallar annabi Muhammad sallam. Yace illa iza ulimna, sai kadai in mun san sifatu salatin nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sai in mun san sallar annabi Muhammad sallam. Mun fahimta? Kamar yanzu a ce ma in ka bi wannan hanyar, mun fahimta yan uwa, ga hanya nan, ai a ce akwai wata hanya wadda in ka bi ta za ka samun kaza, ko in ka bi hanyar nan za ka haɗuwa da kaza. To ya ce ba zai taɓa yiwuwa ba ka haɗu da wannan abun, dole sai ka sa hanya. Mun fahimta? To ba zai taɓa yiwuwa ba ka samu wannan abun, dole ne sai ka sanya ne annan Muhammad sallam ya yi sallar shi mufassalatan, a rarrabe. Yace wa ma fiha min alwajibat, haka sai mutum ya san abin da ya zama wajibi kan sallah, wa adabu, da ladubban sallah, wa hay'at, da kuma yadda misali ake ruku'i, ake sujada, wa adiya, da addu'o'i, wa azkar, da kuma addu'o'i, da kuma mi wasu zikirai. Mun fahimta yan uwa? Ka san ruku'i annabi Muhammad sallallahu alaihi yake cewa, sujada, wai shin salatin da kake yi shine salatin da annabi Muhammad sallallahu alaihi ya karanta da shi, ko salatin fati ne kake cikin sallah? Mun fahimta? Sujadaka irin addu'ar da annabi Muhammad sallallahu alaihi ya karantar, ko kawai kai addu'a guda ɗaya tak ka riƙe kullum ita kake cikin sujada, bayan annabi Muhammad sallallahu alaihi yana caccanzawa lokaci zuwa lokaci. Malai ya ce summa harasna ala tathbit dalika amaliyan, bayan mun san abin da ya zama dole kan sallah da ladubba da zikirori da addu'o'i da yadda ake yin ta, ya ce to kuma in muna so mu samu wancan percentage mai kyau, sai ya ce sai mun kwaɗaitu wurin yin haka na a aikace. Mun fahimta? Bayan ka karanta ka sani, to sai ka yi sallah a aikace. An ce ma annabi Muhammad sallallahu alaihi yana jinsatul istiraha cikin sallah, in yayi raka'a ɗaya yana zamnawa. To ba ka karanta ba, sai ka yi aiki sannan zaka samun sakamakon da ake cewa. Mun fahimta? Kamar yadda zaka ga da yawa kuma daga cikin malumai, in ka ɗauki misali littafin Akhdari ko ai akwai babi na lokacin sallah, in ma babu akwai a Izziya. To yanzu zaka ga malumanmu na zaure su ne zaka zuwa wurin su su karantar da kai ga lokacin da mai Akhdari yake cewa a yi sallah, lokacin da rana ta yi zawali ko, amma zaka samu kuma ba su yin sallah lokacin da rana ta yi zawali. Ban san ko mun fahimta ba. Gashi sun karanta a ba Izziya babu zanen suna, ku yi haƙuri, misali a Muktasar, duka littattafan fiqhun nan babu wanda ya zo da shi. Sun karanta babu maulidi, sun karanta babu bayan an ida sallah a ce salati 11, istighfari, fata, duka babu, amma kuma suna yi. Ga abin da suka karanto akwai shi kuma ba su yin shi. To kaga karatu kaɗai bai sa ka samu abu, sai ka yi aiki da wannan abu. Mun fahimta yan uwa? To malai ce sai mun yi kwaɗayin haka aikace. Fahina izin, to a wannan lokacin narju, muke fata, an takuna salatina, sallamu, tanhana anil fahsha'i wal munkar, sallamu za ta hana mu duk abin da aka ce sallah tana hana, za ta hana mu alfasha, za ta hana mu abin ki, za ta hana mu kaza.
Sai ce kuma wa an yaktub lana ma warada fiha min as-sawab wal ajr. A wannan lokacin muke sa ran za mu samu lada, za mu samu rabo ga duk wanda ake ba wani mai sallah. Kun ga uwa, wannan abubuwa ne wanda suke suna da muhimmanci ƙwarai. Zaka ga mutanenmu da yawa suna karatu. Yanzu ka ɗauki misali, na ji kwanaki an tambayi wani malami dangance da abin da ya shahi doki. Ai malam, mun ji wasu malamai sun ce ana cin doki. To sai ta tawilance tawilance, hakika na abin da ya kamata ya ce musu ana ci ko ba a ci. Mun fahimta? Kamar yanzu mutum misali ya ce ma ana shan giya, ka zo kai ta ce mai to a ita giya a harkar musulunci ana sha, daga baya aka ce a sha lokaci kaza, ka a sha lokaci kaza, sannan daga baya ma aka ce kaza, aka ce kaza. A'a, tambayar kai ana sha ko ba a sha, sai ka ce mi ba a sha. Ko da aka tambaye shi sai fara kewaye kewaye. Yanzu in kun ɗauka misali, ana ta karantar da Bulugul Maram a ko ina, ko hadisin cin doki yana cikin Bulugul Maram. Amma yanzu da malamin da ya karantar da hadisi ya ganka kayan ke kaci, yana ɗaya daga cikin wanda za su hara ƙalubalanta ka, to malam me yasa? To hadisin da ka karantar da mu ya ce ana ci ƙarya ce, zai ce gaskiya ce. To kai baka yarda da magana annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bace ba. Yanzu ka ji wani yayi tsantsani cikin ranshi, to wallahi ka tuba, in ba haka nan ba wuta zaka shiga. Ba dai an ce annabi ya ce ana ci ba, to babu ruwanka. Annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce idan kuda ya fada cikin abin shan ɗayan ku ya nitsa shi sannan ya hiddo shi. Kaka ce kai wannan hura ta sha madara ta sha galas, kuma annabi ya ce a nitsa, ka tsaya shawara, wallahi in ka mutu aka haka wuta zaka. Wallahi shi magana annabi Muhammad sallallahu babu shawara kanta. Ba dai annabi ya ce a nitsa ba, ka nitsa da ƙarhi. Kai in annabi cewa in kuda ya faɗa cikin abin shan ɗayan ku, bayan ya nitsa shi ya hiddo ya tamne, in ka nitsa ka hiddo ka tamne, kar ka ji wani tsantsani. Ba dai annabi ya ce ba, to an gama kawai. To dole sai mutum ya samu wannan sannan zai zama lahiya a addini. Amma sai ya zama na muna karatu ne, amma mu da kanmu muna shakka abin da muke karantawa. Muna karatu ne ba mu aiki da abin da muke karantawa, shi yasa kuka ga babu tasirin karatun. Amma ka kalla da in suna karatu suna ƙoƙarin aiki da karatunsu. Ka ɗauki misali lokacin da Izala tana baƙuwa ya take, duk abin da suka karanta suna aiki da shi, sai suka zamna lahiya, suka samu kwarjini. Yanzu ha za a karanto hadisi cikin masu da'awar sunna sai ka yana to amma dai ai ana kallon zamanin da ake ciki, kai juha kenan kana nihin musulunci addini ne wanda bai dace da wannan zamanin ba. Ban san ko kun fahimta ba yan uwa. To na ga wannan karatun ba a gano, bari mu ci gaba da wancan. Malam ya ce walamma kana ma'rifatu zalika, lokacin da sanin haka ya ce walamma kana ma'rifatu zalika ala tafsil, lokacin da sanin sallah annabi Muhammad sallam ɗaya bayan ɗaya ya tadiru ala aktharin nas, yayi wahala ga yawan mutane, ya ce hatta ala aktharun min ulama, ya ce kai hatta yawa daga cikin malumai sallah annabi Muhammad sallam ta yi musu wahala koyo, ya ce li taqdimihim bi mazhabin muayyin, sabida ruko da suke a mazhaba. Mutum ya ce shi kawai duk abin da malikiya ta ce shine zai har abada. Ni ba malike ne, ina muku wasiya kan wanda ya mutu ya kuskura kan wata mazhaba in ba malikiya ba. Ni ba shafi'e ne haka, ni kaza ne haka, kowa yana kira kan abin da shi yake kan shi ne. Mun fahimta yan uwa? To wannan sai ya sa mutum ga abin da ya inganta daga annan Muhammad sallallahu alaihi wa sallam sai ya ce ai ba dan ƙungiyarsa ba ne ba. Ga malami ba ɗariƙa ba yake ko shi'a yake, inda ya karanta ya zama na gaskiya ka ce gaskiya ne mana. Koko menene ya ce ita gaskiya ana gane ita gaskiya ce ba ana gane da wane ne ya gayi ta ba. Kowane malami ya gayi gaskiya ka ce gaskiya yake gayi, balle wanda yake ahli sunna dan uwanka, dan ba ƙungiyar ka yake ba sai ka ce a'a ai ƙungiya kaza yake, maganar da yake ba gaskiya ba ne ba. Wannan ba daidai ba ne, kuna rogaza musulunci ne, kuna rarraba kanun musulmai ne. Ku hito ku gaya ma al'umma gaskiya kawai. Wanda ya ga dama ya yi aiki, wanda ya ga dama kai ya yi aiki. Wanda yana ɗaya daga cikin abin da masu da'awar salafiya suke faɗa kan shi, mutum ya yi riƙo da mazhaba, Ya ce shi duk abin da mazhaba ta zo shine daidai, kuma mazhaba shi duk wani abu wanda yake ba na mazhaba shi ba ne ba daidai ba ne ba. Kaga wannan ya takuri ne a wani abu ne. Allah ji kan Malam Albani sai yake cewa kamar misali mutum ne kai halin da Allah ya hore ma ka sayi keke, sai ka ce to haramun ne kuma kowa ya sayi mota. A ka shirya da masu kuɗi cewa za su yi bine ne kai. A'a, kai keke Allah ya hore ma, hau keken ka ita hawa. Wai in mota Allah ya hore mai to bar shi. A'a, ai Imamu Malik wanda mun zo nan mu ji cikin karatu dukkan su wanga imma in wanda ake cewa Malikiya, Shafi'iyya, kaza kaza kaza, Imam Malik yake cewa inna ma ana basharun mislukum, ya ce ni mutum ne kamar ku, ukhti wa usib, ya ce ina daidai kuma ina kuskure, ya ce fanzur fi ra'ayi, ku diba a cikin ra'ayyuka na, kullu ma wafaqa kitabu wa sunna, duk abin da ya daidai da alqur'ani da sunna annabi Muhammad sallam, Imam Malik ya ce ku yi riko da shi. Yace kai duk abin da ya saba ma wannan, Imam Malik ya ce ku yi watsi da shi, ni ma ban tare da shi. Yace kai kullun yu'khazu min qawlihi wa yutrak, ana ɗauka daga magana kowa, ana watsi daga magana kowa. Yace illa sahibu hadha qabr, sai nuna kabarin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kowa yana daidai, kowa yana kuskure. Yace kai a ɗauki magana kowa, ayi watsi da magana kowa banda ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To kun ji maganar da muke muku kenan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce in kuda ya fada ka nitsa, kakka yi tsantsani. Mun fahimta? A'a, duk wancan scientific in ma sun binciko ka ce ƙarya kuke yi, na annabi shine gaskiya. To balle a ilimance, ilimin zamanin ma ya tabbatar da wannan hadisin na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To mala yake cewa wa qad alima kullu mushtaghilin bi khidmati sunna al-mutahhara jam'an wa tafaqquhan. Mala ya ce kaman abu ne sananne ga duk wanda ya shagaltu da yi ma sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam hidima wurin halhada ta da kuma dirasantar da ita dirasa fiqhiyya. Mala ya ce anna fi kulli mazhabin min al madahib, zaka samu a dukkan kowace mazhaba daga cikin wannan mazhabobin sunanan, wata sunna ce la tujadu fi mazahib al-ukhra. Zaka samu mazhaba kaza sun ce abu kaza sunna ne, wayin mazhaba kuma sun ce bid'a ne, wayin mazhaba sun ce kaza sunna ne, wayin sun ce kaza haramun ne. Kusa asali ma wasu ba san me ake ce ma mazhaba ba. Abinda ake ce ma mazhaba shine in aka samu wurin da ba a aya ba hadisi. Wurin da ba aya ba hadisi nan ne ake maganar mazhaba. Ka a ce ma annan Muhammad sallam ya ce ai kaza, sai ka ce aha to ai mu ka san a Shafi'iyya. Kai dan iska, Imamu Shafi'in ma ba haka yake ba. Imamu Shafi'i cewa idza sahha hadisi fa huwa mazhabi, in dai hadisi annabi ya inganta shine mazhabi na. To kai ba kowa ba kare da gudun lan yake ce Imamu Shafi'i, to shi ma bai yarda ba. Kai Imamu Abu Hanifa cewa bai halitta ga kowa ba ya ɗauko ya ce mu sai Imamu Abu Hanifa mun ce, in bai san ina muka ɗauko ba. To kai ka zo ka ce ai Imamu Malik, mutane suna kwasa ne da zahi, asali ba su gane me ake magana ba. Daga kaji an ce mazhaba to inda ba aya ba hadisi, amma inda ke da kwai aya da hadisi to nan ne mazhaba annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kamar yanzu da corona ta faru misali, to corona ma akwai hadisi, ku ba mu wani abu wanda babu hadisi kan shi. Wani ya ce corona kware da gaske, kai ne sai yanzu ka santa akwai hadisi annan Muhammad sallam kan corona, wanda ya magana kan dujal ma balle corona. Kamar yanzu wani abu ya faru sabo wanda can da babu shi, ba a san da shi ba. To yanzu in malumai suka haɗu sai malam wane ya ce shi yana kallon kaza babu laifi gare shi sabida kaza da kaza, sai malam wane ya ce ni kuma ina kallon kazan nan akwai laifi gare shi. To sai shi ma wanda yake ba ɗalibin ilimi ba, mutane wanda suke zamna gari banza, sai ce to shi ya bi mazhaban wani. Mun fahimta? Sai ce ni na bi mazhaba, to nan ne ake ce mazhaba. Amma mutanen mu zaka samu ana cewa annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, sai ce a ai mu a mazhaba, ai hatta mai mazhaba kan wannan yake. Ka ɗauki littattafan Imam Nawawi ka gani, sai ka yana cewa wannan shine fahimtar mazhaban mu. An ya ce su yana har Imam Shafi'i, saboda shi ba Shafi'i ne.
Aka ce me yasa? Ce to ai Imamu Shafi'i ya ce duk inda aka ga wata sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi ta inganta, ya ce dan Allah ko can baya na ce ba daidai ba ne ba, ya ce ni ma yanzu na saki tawa ne aka mata ku. Shine zaman ka lahiya kawai. To ai malam baka ga yanzu mu kakanninmu ba haka suka yi sallah ba, ina ruwanka da su? Kai fatan ka da taka lami lahiya ko wancan kai ta musu addu'a Allah ji kansu Allah ya gafarta musu. To zaka samu a mazhaba kaza sun ce kaza haramun ne, amma wa'in mazhaba kuma ta ce sunna ne. Mun fahimta? To kaga shine asali abin da ake ce mazhaba fatawa. Malam wana ya fatawa kan kaza shine mazhaba. Amma ba yiwa a ce annabi ya ce a ce malam wana ya ce, a'a ba a haɗawa. Mun fahimta yan uwa? Wanda ɗan mutum ya diba nan ƙasa malam Albani ya kawo wasu musallai suna nan wurin. Sai malam yake cewa wa fiha jami'iha ma la ya ce wa fiha, kuma haka zaka samu a cikin wannan mazhabobin jami'iha dukkan su ma la yasihu bi nisbatihi ila nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Zaka samu suna danganta abubuwa wanda ba ma su da alaka da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Malam ya ce kai min al aqwal, na daga maganganu zaka samu wata magana an danganta ta da annabi amma ba ta da ma asali. Sai ka ji mutum ya ce ai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ma menene ma hadisi na malam Bahaushe wanda yake cewa mutum ba ya shaida kanshi ake cewa ko mutum bai yarda da kanshi ba. Abin nan da ake cewa haba malam, malam kana dariya tunamun hadisin malam Bahaushe. A'a. A? Man qala ana falaysa huwa. Kaga wannan magana danganta ta da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ƙarya ne. Annabi yayi gabas, wannan magana ta yi yamma. Sam sam, amma zaka ji ai annabi ma ce man qala, wallahi ka shiga wuta. Annabi haka ya ce ma mi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kazzaba alaihi muta'ammidan falyatabawwa maq'adu minan nar. Kaji kawai mutum ya ce annabi ya ce kuma ƙarya ce bai sani ba. Yace haka za ka samu daga cikin mazhabobin nan, to su wasu ba ƙarya suke ba, wasu kuma ƙarya suke yi. Wanda nan ƙasa in kadi yana ba da misali wata mazhaba da ta kawo wani hadisin ƙarya cewa wai duk wanda ya yi sallah a ƙarshen Ramadan, sallar Juma'a ko na bayan akwai wata sallah da ake bayan a ƙarshen Ramadan ko Juma'a ƙarshe, wai wanda ya yi Allah ya shahe mai duk wata sallah da ta kubce mai baya, Allah ya yahe mai. Kai har da ma nan shekara 70 kawai in kaga an kira la'asar kana iya cewa Bremen na gaji sallar nan bani, to waccan sallar da kai ta isan ba har shekara 70 baya. Akwai tarkace da yawa a cikin dukkan mazhabobin wanda ba su halitta ba a danganta su ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace wal af'al, haka da wasu ayyuka. Yanzu in ka ɗauko misali Izziya, zaka ga hadisan harko da mai Izziya ya buɗe da su, hadisi guda biyu kafin su ba su inganta daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Hadisi na harko da ya ce wai a koya ma yara karatu yana kore hushin Allah. Mun fahimta wannan hadisi ne wanda hadisi ne maudu'i, bai inganta ba daga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wai koya ma yara karatu yana kore hushin Allah. Da kuma menene ma hadisin guda ta harda yaro ko me ake cewa annaqshi ala saghir, malam kuke koya wannan hadisan makaranta. Har da yaro ƙarami wai kamar an yi rubutu saman duci, har da babba kamar an yi rubutu saman ruwa. Wallahi ƙarya ce. Kana so ka gane ku tahi da ɗanka a koya ma wani abu, sai ka riƙe haka zo kana cewa yanzu ba ga lakwal ba, shekara ka nawa ka bar lakwal, amma kullun shi ya je an mai lesson in lakwal, har composition ya zo ya kasa riƙewa, kana dungura kanshi kana ba haka na ake yi ba. Kaga wannan magana ce wadda ba ta da alaka da annabi Muhammad hadisin wani ma da ya tashi a shararo ta sai ya ce hadisi ingantacce a cikin majmu'u, ce wallahi ƙarya kake yi, hadisi na ƙarya ne bai da alaka ga to duka cikin mazhabobin kuma akwai wannan. Mun fahimta yan uwa. Yace kuma wa aktsaru ma yujadu zalika fi kutubul mutaakhirin, wannan zaka samu su yawa a cikin littattafan ɗan ƙarshe ƙarshe, baka samu cikin littattafan magabata. Yanzu in ka ɗauko misali Mai Akhdari me ya ce wurin alwala da ya zo ko mai shimawu ne, sai da ya zo wurin shahar kai ko da ya ce in ka shaha kai sai kunnuwa, sai ce wa tajdidil ma'a lahuma, da kuma sabunta ruwa wurin kalkalar kunne. Wannan bai da asali ga annabi Muhammad sallam. Annabi yana hada kai ne da kunnuwa. Mun fahimta? Ya ce in kai arwalla ka ci nama raƙumi ba sai ka sake arwalla ba ko? To kaga duka wannan ya saba ma sunna. Amma da kai mai Ishimawi ya waye mai Ishimawi, Imam Malik ma ya magana an ce ba daidai ba, balle mai Ishimawi shi da ke mun mazhaban Malikiya. Muna fahimta yan uwa? To ina ji muna iya sawa ranar tunda mun zo ƙarshen safa ko? Tunda in muka shiga sabuwa ina kallon ba lallai lokaci ya isa ba, sai mu buɗe dama in akwai masu tambaya ko kuma wani wuri da aka ji mun yi kuskure sai a yi ƙoƙari a tunatar da mu insha Allah. Mala, akwai wani wuri da aka ji mun ratse? Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ana? Na'am. A fassara huɗubar Juma'a ko menene? Eh. To, shi wannan wani abu ne wanda za ka samu mahi yawanci mutanen da suke gan shi asali ba su ma fahimci menene addini ba. Je Saudiya ka ji ana fassara huɗubai. Je Libi ka ji ana huɗuba ana fassarawa. Ba a fassarawa, me yasa? Saboda mutanen da ake gaya ma karatun sun san me ake cewa. In dai fassara huɗuba bai kamata ba, bai halitta ka ce wa mutum alhamdulillah rabbil alamin ba ka fassara mishi. Ka fahimta? Huɗuba saƙo ake so a isar. To wanda za a isan ma da saƙon bai jin yaren asali da ake magana ake son a isan mai. To bayan ka yi wancan, in akwai masu yi wanda larabcin ayoyi ne da hadisai za ka karantawa ko? To wannan fassarawar da za ka mai don ya gane miye kake so ka ce mishi. Yanzu in ka je a France za ka ji bayan liman ya ila sai ya zo yi da Faransanci. Haka nan ne. In ka je Ingila ka ji ayi ana, in ka je garin Hillani ka ji ana su sharɗa su haƙo duk cikin huɗu ba. Kai ne kake kallon me? To haka nan ne. Wannan magana ne wanda yake wani ma da ya zo Malam Pantami yana cewa ya zo da irin abokin shi wani gardi an sha Ƙur'ani, ya ce da suka zo ko Abuja ne ko ina ne, sai ji liman yana huɗu ba da Turanci. Sai ranar bai sallar Juma'a ba, ɗauki ce mutane sun sauya addini, an maida addini na bariki, wai huɗu ba ake da Turanci. Kamar yanzu ka ce bai halitta ba ne mutum ya fassara hadisi annabi Muhammad sallam da Hausa, bai halitta ba ne mutum ya fassara shi da Faransai ko da Ingilishi. Kamar yanzu in yadda.